To fa, ƙasar Saudi Arabia za ta yanke wasu 'yan Najeriya guda huɗu hukuncin kisa. Kamar da gani, bacin da aka kama sun shiga da ƙwayoyi, ko in ce hodar Iblis, ƙasa mai tsarki. Wannan labarin kwana 3 kenan da faruwar shi, kuma tambayar da kowa yake yi shine su waye waɗannan 'yan Najeriya da aka kamo? Abu na farko da ya kamata ku sani shine hukuncin kisa ne idan aka kama ka shiga da ƙwayoyi cikin Saudi Arabia. Yanzu idan ƙasar Saudi Arabia suka ce sun daina ba wa 'yan Najeriya visa fa, sai mu zo muna jin haushi. Bacin wasu daga cikin 'yan Najeriya ne suke zuwa suke ɓata mana suna, suke zubo da ƙasar mutunci. Takaice muku ma dai, a halin yanzu akwai kimanin 'yan Najeriya 23 a kan layin wanda za a yanke hukuncin kisa. Kuma su ma laifin su shiga da ƙwayoyin da aka haramta ne cikin ƙasa mai tsarki. Wannan kaɗan daga cikin sunayen mutane uku ne, gashi nan: Adeni Tunde Ibrahim, Yusuf Makim Ajiboye, Isa Abubakar Ibrahim, gasan dai da sauransu, ku tsaye ku karanta. Amma fa duk da wasu mutanen da gayya suke, akwai mutanen da kuma ake amfani da rashin sanin su a cuce su. A ba su sako a ce su kai, za a zo a karɓa, wasu kuma a ba su a ce su riƙe. Abubuwan da zan faɗa a nan gaba suna da matuƙar muhimmanci, don haka idan ka san wani wanda zai fita airport ko kuma wanda ka san zai tafi Saudiya, da Allah ka ba su sharing ya gani. Na farko, kada ka kuskura wani ya baka sako ka tafi masa shi Saudiya ko wata ƙasa ba tare da ka buɗe ka ga me a ciki ba. Na biyu, idan ka je airport kada ka kuskura ka bar jihar ka tafi yawo. Idanuwanka su zama suna kan jihar ka duk inda zaka je, domin wani zai iya faka idon ka ya sa maka abu. Sai na uku, kun ga wannan naɗe kayan da ake da leda ɗin nan kuke ganin shi haka, idan ka je ko dan kada a sa maka abu ma ka naɗe shi saboda kada a maka sata. A ƙarshe wannan labarin yana nan a ministry page ministry ɗin Saudi Arabia kamar yadda kuke gani. An kama su da 39 kilo na hodar Iblis, kuma Allah ne kaɗai ya san hukuncin da za a yanke musu, amma dai dokar a ƙasar Saudi Arabia, ku je ku duba shi ma, idan aka kama ka da shiga da wannan ƙwayoyin fa, kisa ne kai tsaye. To Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wanda kuke gani a sama na kai tsaye dokar ƙasar Saudi Arabia na ɗauko ne screenshot na saka muku a sama. Yayin da a sama doka akan mai smuggling da kuma doka akan mai deal. Doka akan smuggling shine wanda za a baya shiga cikin jirgi da shi daga wata ƙasa ya kai wata ƙasar. Kun gani, bringing the product in the kingdom is death, wato hukuncin kisa ne kai tsaye. To shi kuma dealer din shine wanda ake kaiwa idan an sauka cikin ƙasar. Shi kuma aka ce dokar ta farko, idan lokacin shi ne na farko fa, to wannan za a iya saka a kulle shi a cikin prison har a ko kuma a ci shi tara. Amma kuma idan ba na farko bane ba, ka taɓa yi ba, an kama ka an sake ka, ka fito daga prison ɗin ba, to kai ma hukuncin kisa ne. Ƙasar Saudi Arabia ba sa wasa da irin wannan laifuffuka. Kun gani wannan a 2023, shekarar da ta gabata kenan, yau kusan shekara ɗaya kenan, ƙasar Saudi Arabia ta ƙara kama wani mutumi da shiga da ƙwayar kododin Iblis ƙasar Saudi Arabia. Wannan mutum na shekara 40 sunansa Sharif Egbo ko menene ɗin, gashi nan dai shi ma an kama shi. Ya biyo ta Abuja tukunne ya shiga da shi ƙasa mai tsarki. Amma fa kamar da na gaya muku, na ɗauko labarin ne akan pejin ministry ɗin da ke ƙasar Saudi Arabia, ma'ana ministry ɗin da ke kula da harkar hada-hadan miyagun ƙwayoyi. Idan ka shiga cikin pejin kai tafi ka tafi, za ka ga da cewa fa idan ka shiga pejin nasu za ka ga 'yan ƙasashe daban-daban daga faɗin duniya, 'yan Indiya ne, 'yan Bangladesh ne, daban-daban. Amma babban abin da zai baka mamaki shine duk sanda suka kira sunan Najeriya za ka ga labarin ya fi tafiya, ya yi tafi tafiya baya. Saboda kun san mu 'yan Najeriya muna da ƙaurin suna, ga kuma muna da yawa. To ban san me yasa ba labarin da 'yan Najeriya ya fi tafiya viral kamar yadda kuke gani. Wasu na ganin da cewa irin wannan labaran ma bai kamata a dinga saka su ba, kamata ya ana shiru ana ƙyale su. Wasu na ganin da cewa a'a, a faɗe su domin a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. To dai koma dai menene, ni dai ina ganin da cewa duk inda za ka yi laifi bai kamata a ce ka je ƙasa mai tsarki ba, ƙasar da mutane suke zuwa su yi ibada su nemi yafiyar Allah, kuma kana zuwa da ƙwayoyin iblis. Amma dai shin me ra'ayinku dangane da wannan abu? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.